Duk wanda ka gan shi ya je an mai surgery ko an mai da shi namiji, an mai da shi mace, yana pretending ne kawai, amma shi kadai san bala'in da yake ciki. Haka ne? Allah shi kadai ya san bala'in da yake ciki. A je can a malkwasa can, a je can a feɗa can, a cike can, a yi kaza, a yi kaza. Ka gan shi ya fito unsa ya koma kamar wani ɗan kuɗin nan da ya koma mace. Kaga bala'in da ake ta yi da shi. Bobrisky, kana son faɗi sunan, to na faɗa. Ka san sunan bai da daɗin faɗa ne. Musulmi ne asali. Asalin sau Idris sunan musulmi ne. Eh. Suna promoting ɗin wannan abin. Yanzu in ka ga mutanen da suke bayansa za ka yi mamaki, wanda suke goya masa baya, suke sponsorin ɗinsa. Kuɗin da ya samu a duniya wannan kam talauci da inda na duniya ne. Eh to, alamu ya nuna kamar ya bar musuluncin, dan ya nuna cewa shi ba zai iya alaula sau biyar ba, zai iya sallah sau biyar a rana ba. Ma'ana alaulan da yake yi ɗin zai riga affecting ɗinsa.
Kwanan nan an yi da shi a kotu.
Bai bari ba?
Ya ce yana na musulmi a kotu.
Yana sallah? Kai ka tabbata? Ok, abinda yake fada, abinda ya fada haka cewa shikenan, kaga mu ba za mu fitar da shi daga musulunci ba ko? Shi duk girman laifi in mutum ba halasta shi yayi ba, in ya yarda abin da yake yi laifi ne, to har yanzu yana musulunci. Amma in bai yarda cewa laifi ba, yana ganin yin hakan halal ne, to wannan ko yana sallah kafiri ne. Ko da yana sallah biyar amma lokacin ta kafiri ne.
Shi ma ana kira shi namiji ne ko?
A haba, wannan ko labarai ba sa kira shi ai mace, namiji suke cewa. Eh, a Najeriya a ba za a karɓa ba ai. So idan ka duba al'amarin, idan ka je da za ka je ka yi interview da shi, shi ya gaya ma tsakanin shi da Allah, in ka ji kuɗin da yake kashewa ta hanyar drugs da yake sha, ƙwaya da yake sha domin kiyaye wannan abubuwan, sai Allah ya tsara shi, kana fita daga wannan ɗabi'ar ko sai ka samu matsala. Amma tsayawa a ɗabi'ar shi ne kwanciyar hankalinka. Yanzu da yake ita mace an tsara ta a mace, kasantuwanta a mace baya cutar da ita. Za ta yi haihuwa 10 kuma tana da ras lafiyanta lau. Amma duk wanda ya ƙoƙarin mayar da kanshi mace, to sai ka same shi kullum yana yawo da pampers, kullum yana cikin wani yanayi na rashin kwanciyar hankali, wanda galibi abin da ya jawo su zuwa ga wannan dukiya ne suke nema, kuɗi. Kama wata yarinya da kwanan da ake yada ta, wata 'yar Ghana da ake so a kama da wata masifar Najeriya, da ake cewa ta yi mu'amala da maza bakwai, aka bata naira miliyan 49. To kaga hikimar da yasa suka bayyana haka shine kwaɗaitarwa sauran mata su ma su shiga harkar. Ma'ana ba za ka yi arziki ba har sewa sai ka bi hanyar su. To kaga akwai wani dan menene, wani ina ne dan yau, wani dan iska haka, wai dan America, wai shi ma aikinsa shine menene, harkokin irin wannan bidiyoyin batsan nan. To shi ma ya duro Najeriya, kuma gwamnatin Najeriya tana kallo ba irin wannan. Kaga in gwamnatin da ta san me take yi ne, kaga ai ba za ta bari ya shigo mata kasa ba ko? Amma ya duro a Najeriya, kuma a Najeriya ake so a yi masifa. Amma a Najeriya kai kaji.
Muka ba ta space tana zama.
Tana zama a Najeriya.
Shi ma muka ba ta space.
Shi ma ya zo Najeriya, kuma a Najeriya ake so a yi wannan iskancin. Allah ya kyauta. Shi yasa alhamdulillah mu arewacin Najeriya duk yadda kaga lalacewa ma, amma mu Allah ya tsare mu daga irin wannan shirman. Sai dai a ringa yin shago ma ba fili ba. In ka fito fili da wannan abin arewacin Najeriya, to sunan ka sori. Allah ya canza halittarsa zuwa masa. Kaga anan a asali sadda yayi wannan abin, shi yasa kaga muna da matsala game da organization na addini a ƙasar nan. Duk wanda aka ga ya karkace, abinda musulunci yake shine gayyatansa ake. Ni dai ban taɓa sanin wa'inda cewa sun gayyaci Bobrisky ya zo Ya musu jawabin abin da yake yi ba. Ko an taba? Babu. Akwai ƙungiya ta MURIC, wanda ƙungiya ce ta addini wanda galibin su Yarbawa ke jagorancin ta, kuma ƙungiya ne mai ƙarfin sosai, ƙarfi sosai. Ko su ban taba jin cewa sun gayyaci Bobrisky sun masa wa'azi ba. To shi yasa galibi irin wayannan mutanen da sun kauce sai yan iskan su ja su. To kuma ku kuna kyaran su, sai kawai su ƙara dilmiyewa. A yanzu abin da ya mai da Bobrisky haka, tsinuwa ne ya mai yawa. Tsinuwa ce ta mai yawa, sai ya ƙara lalacewa. Kuma ya samu wanda suka ɗaure mai gindi kan abin da yake yi, ko ba haka ba? Kuma suna promoting don wasu su zo su ma su karɓa, cewa an ka ba hanyar za ka samu kuɗi. Kuma akwai matasa da ke bin hanyar har yanzu saboda a ba su kuɗi. Talauci ya yi yawa, sun shiga hanyar, ga suna ana ta faman lalata mana rayuwarsu. So kaga yanzu wannan tsinuwa ba za ta taɓa barin kansa ba har sai ran da ya dawo ya ce ya tuba, ya aje wannan abubuwa. Kuma akwai ire-irensu da yawa da suka tuba. Akwai wanda da kafirai ne ma musulunta suka yi ma. Kun fahimta? Shine abin da ya ce fi ma yabdulin nasi. Abin nan da ya ɓuya ita ce asalin matakin da zaka cika a kai. Akwai wanda kuma za a gan shi a ido, a zahiri babu wata sifa addini tare da shi. Ka fahimta? Wataƙila ma ɗan ƙwaya ne, wataƙila ma ɗan wiwi ne, wataƙila kaza ne. Ba za ka taɓa kawo shi a sahun mutanen kirki ba. Fi ma yabdu laka ne, a cikin abin da ya bayyana maka. Amma mai yiwuwa a cikin kuma gaibi akwai wasu abubuwa da shi kanshi yana yi ma ya raina su, amma akai Allah zai cika, akai zai cika. Da haka idan ya rage tsakanin mutuwarsa da wannan aikin sura ɗan kaɗan, to sai Allah ya bayyana muku asalin wancan aikin daga ƙarshen rayuwarsa. Ba kuma sabon aiki ban, dama yana yi, kawai Allah ya yi nufin ya cika ne a kai. Shi wannan kuma mai bayyana kyawawan aikin, akwai wani mummunan aiki da sa'is da ya ɓoye a ransa. To in Allah ya so, a ƙarshen rayuwarsa sai Allah ya bayyana asalin abin da ya ɓoye cika a kai. Ko kun fahimci abin da kyau? Akwai wani kissa da na taɓa gani da karantawa. Wannan mashayin giya ne, ɗula hayati shan giya yake, ba abin da ya dame shi da addini. Kun san akwai mutanen da suna saba wa Allah, amma har a ransu ba sa son abin da suke yi. Har a ransu suna jin kyamar abin, har a ransu suna jin haushin abin. Har wata rana in kun zo na sai su ce kuma da addu'a Allah ya shirye mu. Ana samun su ko ba samu? To irin wannan da wahala su cika akan wannan aikin, da wahala su mutu akai, za su mutu da imani, saboda asali ransu yana ƙin abin. Ai wanda ran shi ya karɓa har ya ji ya natsu da wannan mummunan aikin, to shine dama asalin halakakke. Amma akwai wanda zai iya zama maka dare da rana yana kuka, yana so ya bar wani aiki ya kasa bari. Yau in ya tuba, gobe zai koma. Amma har ga Allah, yanzu in ya tuba, gobe zai kuka. In ya aikata, gobe zai dana sani. Amma ba ta hana kuma jibi a gan shi. So in har da gaske a ransa wannan aikin yana kinta, to wannan gaskiyan da ke ran shi ne Allah zai tabbatar. Sai ƙarshen rayuwar shi sai Allah ya sa ya tuba, sai ya bari gaba ɗaya, sai ya mutu da imani. To akwai daga cikinsu wannan giya yake sha, dole hayati yana shan giya. Mutanen unguwa kowa ya san shi, an tsane shi saboda an mai wa'azin, an mai wa'azin, ya ki bari. Ran da Allah ya nufe shi ya mutu akai da imani, ranan ya je ya sha giya ta buga mashi kai. Da ran fara sakin shi sai ya taho masallaci. Yana tahowa masallaci sai ya alaula. Da ya shigo masallaci yana warin giya. Yana shigowa yan masallaci sau kore shi. Yana shigo aka fitar da shi daga masallacin. Aka fitar da shi sai ya sake dawo, saboda mutane sun je yana warin giya, ya zai shigo masa masallaci da warin giya? Suka sake koran shi, ya sake dawo. Da limamin kuma da ya zo sai ya zo sahun gaba, kuma shi sahun gaba yake so ya zo. Limamin da ya ga ya matsa sai ce ku bar shi. To sai aka dan mammatsa, sai aka bar shi haka ne, irin dai ba wanda yake so ya kusa da shi. Aka fara sallah har aka kai raka'ar ƙarshe da shi. Sujudar da aka yi ta ƙarshe bai dago ba. Dubawa da za a yi, Allah ya karɓi ransa. Ashe Allah ya ƙi sai ya mutu da wa?
Da imani. Allah ya ƙi sai ya mutu da imani. To saboda haka kaga anan kowannen mu zai je duba wannan abin da ke ransa. Malamai suna cewa galibi mutanen da suke cikawa babu imani suna cikawa ne babu imani saboda wani abin da ransu ya ɓoye wanda mutane ba su sani ba. Akwai wasu ɗabi'u munana da suke cikin rai irin su hassada, ƙyashi, munafinci, gulma, annamimanci da suka cunkushe a ran mutum, wanda kai ɗan adam baka iya ganin shi. Fuska biyu, ya ma'amalance ka yi ma munafinci, yana nuna maka soyayya amma kuma maƙiyinka ne. Duk waɗannan ɗabi'u ne wanda ke sa mutum ya cika babu imani, saboda abu ne wanda rai yake koye da shi kai baka sani ba. To galibi idan mutum sai ya cika, sai ya cika a kansu. Kun bayyana abin da kyau? Ashe asalin abin da mutum ya ɓoye ita ce asalin abin da Allah yake ma hukunci da shi. Sai sa Allah ya ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu, sai ce me? Yuhasibukum bihi Allah. Ko ku ɓoye ko ku bayyana, Allah ce zan muku hisabi akan ku. Ni na sani. Ya arabu sirra wa akhfa. Shi yasa da Allah ya tashi bayyana yake magana akan munafikai, Allah ya ce yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna minallahi wa huwa ma'ahum idh yubayyituna, sai ce me? Ba la yarda min alqawl. Suna ɓoyewa wa idan mutane, amma Allah ya ce ni ba sai isa su ɓoye min ba, domin yana tare da su a sanda suke tattauna abin da Allah bai yarda da shi ba. Kuma Allah ya ce wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun. Allah ya ce zan fitar da abin da kuke boyewa. A da Allah yakan bari sai an je lahira, amma a yanzu galibi abubuwan da mutane suke koye da shi a ransu, in lokaci sai ga kowa yana fitar da abin da ke ransa kafin ma a je lahira. Haka ne ko ba haka ba? Nawa ne kake mu'amala da mutane ka kai tunanin da masoyanka, daga baya kuma wa sai Allah di ya zo ya nuna wa dan makiyanka ne a shi. Baka mutu ba, su ma ba su mutu ba, ba ma je a waje lahira ba. Nawa aka yi? Kana tunanin da su masoyanka ne, amma kuma daga baya sai abubuwa ya fito kuma na asalin abin da ke cikin ransu sai ya dinga fita. Ashe sun ɓoye wani abu a ransa, sai Allah ya fitar. Kuma da sannu lokaci zai dinga zuwa, kana ce a kai na Allah ne, Allah kake wa aiki, sai kuma Allah ya kawo jarabawa da za ta bayyana kai na waye. In malami ne kai, Allah zai bayyana nashi ne ko na wane ne, ko na 'yan siyasa, ko na sarakuna, ko na 'yan boko, ko na 'yan kasuwa, ko na jama'a ne kawai, ko ba haka ba? Zai fito ya bayyana ɗaya bayan ɗaya, sai Allah ya dinga tona asirin abin da ke ran kowa. Haƙidansa, ƙiyayyarsa ga Allah da addininsa sai ta dinga bayyana. Amma a da kuna kallon cewa mutum ne mai takawa wanda babu kamansa, amma yanzu fa yanzu ko a yanzu malamai na nawa ne kuke ganin su da masu takawa, masu faɗan gaskiya, amma yanzu fa sun fito sun saje da gwamnati, suna ba wa azzalamai kariya. Amma a da fa kuna kallon cewa wayannan jihadi suke, suna kare gaskiya, amma daga baya Allah ya fitar da abin da ke ransu ko ya fitar ba. Haka abin yake. Akwai malaman da za ga a da za ka ɗauka cewa sunna suke kira a kai, kana ganin cewa duk duniya ba mai kiran zuwa ga sunna sai shi, amma daga baya sai Allah ya zo ya bayyana cewa ƙarya yake. Tun kafin a mutu sai Allah ya bayyana mu. So kawai abin da ya kamata a koda yaushe kai ka zama, ya zama duk abin da kake tsakaninka ne ga Allah. Ko da mutane za su kika, akwai ran da za a dawo a gane cewa gaskiya ka faɗa, walau kana raye ko baka raye. Salman al-Farisi, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah, a cikin kissarsa ya bayyana mana wani abu ƙwaya ɗaya da mutane wanda hadisin ne yake bayyana mana. A sa'an nan da yake neman, kun san da asalinsa yana bautan wuta ne, ba majushe ne. A wannan kuma zamanin gaba ɗaya ba addinin gaskiya sai addinin Nasara, don musulunci bai zo ma lokacin. To ya dinga bin malamai, duk wanda ya bi shi ya je ya raɓu da shi yana mu'amala da shi, ba za a jima ba sai Allah ya karɓi ransa. Shi ya nemi wasiya a wajensa, ya ne wa za ka haɗa da shi kuma in je in ci gaba da koyon addini.
Sai ce na ji labara ko wani mai tsoron Allah waje kaza. Har ya ba da labarin wani mutum da aka ba da wasici ya je wajen shi ya zauna, kuma shi ne babban malamin garin. Shi ke umarni, shi ke komai, shi ke doka, shi ke kowa ya yarda da shi, kowa ya aminta da shi, babban shehi ne, amma ɗauka cewa ba wanda ya kai ya tsoron Allahnsa. Ya ce na je na zauna da ci tsawon lokaci. Ya ce sai ga shi ranar da Allah ya karɓi ransa, na ga mutane aka zo kaman za a bauta wa gawansa, alhali su ba su san na san abin da su ba su sani ba game da shi, saboda na rayu da shi. Ya ce akwai kuɗaɗen da ake zuwa a kawo don a yi wa addini hidima, a zo a tattara a wajensa don ya bai wa al'umma, ya raba wa al'umma haƙƙinsu, ya yi abubuwan da ya dace. Ya ce ni ina kallo in ya kawo ga inda yake aji su, bayan abubuwa ko ɗaya na addini da shi. Ya ce sai ran da ya mutu na ce musu ƙarya yake yi, suka ce a kaka fara. Ya ce ku zo mu je nuna muku. Ya nuna musu ga duk abin da yake yi. Ƙarshe jana'izar da za a masa ta karamci ta koma wulaƙanci, ga wasu suka rataye ta. Me ya faru? Abin da ke ransa ne. Fa inna hala ta'mal absar. Yasa ka kiyaye mutane. Duk yadda kaga mutane kai musu fata alkhairi. In kaga mutum akan bata, ka mai addu'a Allah shirye shi. Idan kaga mutum akan shiriya, ka sa Allah ya kai mishi addu'a Allah ya sa ya mutu akai. Kai ɗin nan sai kai ta addu'a, rabbana la tuzigh qulubana ba'da bi iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahma. Sai ya sake zuwa cikin hadisi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iltaqa huwa wal mushrikuna. Wata rana an je an yi gwabza, an gwabza tsakanin mushrikai da musulmi. Faqtatalu, sai aka yi yaƙi. Falamma mala rasulullah ila askarihi, yayin da annabi ya karkata zuwa ga sojojinsa, wa mala al-akharuna ila askarihim, su ma sauran suka karkata zuwa ga sojojinsu. Wa fi ashabi rasulillahi rajulun, a cikin sahabban manzon Allah akwai wani mutum, la yada'u lahum shazzatan wala fadhatan illa atba'aha yadribuha bisayfihi. Babu wani lungu ko sako face sai ya kutsa yana yaki, yana bige kafirai da takobinsa. Kai a wannan yaƙin ana ganin kaman ba wanda ya kai shi ƙoƙari ma. Faqalu ma ajza'aka minna al-yawma ahadun kama ajza'a fulan. Tuni dai mutane suka fara yabo, suna cewa kai, duk wannan duk ranan yau ba a taba samun mutumin da ya yi gumurzu kamar wannan mutumin ba, kuma yana cikin sahabban manzo Allah. Faɗin haka kawai sai labari ya kai kunnen manzo Allah, annabi sai ya ji su. Faqala rasulullah, sai annabi ya ce amma innahu min ahlin nar. Annabi ya ce to amma kuma ina muku bishara, bakar bishara, wannan mutumin dan wuta ne. Gashi yana yaƙi yana jihadi, sahabbai suna ta mamakin ba wanda ya kai shi ƙoƙari, amma suka ce amma annabi ya ce wannan mutumin dan wuta ne. Faqala rajulun min alqaumi ana sahibuhu abadan. Ɗaya daga cikin sahabban annabi ya ce ni kuma zan ta bibiyansa har sai na ga ƙarshen sa. Qala fa kharaja ma'ahu kullama waqafa waqafa ma'ahu, idan gaban sahunsa duk inda ya tsaya shi ma sai ya tsaya, yana ta binsa, shi kuma bai san ana binsa ba. Wa iza asra asra ma'ahu, in yayi sauri shi ma sai ya sauri. Qala sai ya ce fa jurihar rajulu, ya je yana gwabzawa da arna sai suka mishi rauni a jiki, jurhan shadidan, raunin ya tsananta, jini na ta zuba. Fasta'jala al-mauta, haushi ya kama shi sai gaggawan mutuwa. Fa wada'a nasla sayfihi bil ardi wa dhababuhu bayna thadayhi, yasa wannan mashin nasa ya kafa ta a ƙasa daidai kawan zuciyarsa ya seta. Thumma tahamala ala sayfihi faqatala nafsahu, sai ya saka wannan ƙirjin nasa a daidai wannan kaifin takobin da mashi, sai ta kula shi da kanshi ya kashe kanshi. Yana kashe kansa sai faɗi sai mutu. Fa kharaja ar-rajul ila rasulillah, wannan da ke bin sa a baya shi ya ga abin da idan sa ya gani masa. Mutumin nan sai maza ya tafi wajen manzon Allah. Fa qala ashhadu annaka rasulullah, ina shaida kai manzon Allah ne, dan abin da ka faɗa ba ƙarya ba ne. Fa qala wa ma zaka, sai annabi ya ce me ya faru? Qala sai ya ce qala ar-rajul alladhi zakarta anifan, mutumin da ka ba da labarin shi ɗazu Annahu min ahlin nar, da kace dan wuta ne. To fa a'azama nasu zalika, a lokacin kuma mutane kowa ya girmama abin, yayi mamaki. Fa qultu ana lakum bihi, a lokacin ni kuma nace kowa ya bar ni, ni zan binciko dan wuta ne ko dan aljanna. Fa kharajtu fi talabihi, na fita naje neman sa, hatta juriha jurhan shadidan, ina zuwa na ga an masa rauni. Fasta'jala al-mauta, sai ya gaggawa. Fa wada'a nasla sayfihi bil ard, sai sanya wato gindin takobinsa a ƙasa, ita kuma takobin na kallon sama. Wa zubabahu baina thadayhi, thumma tahamala alaihi, sai sa kirjinsa. Fa qatala nafsahu, sai kashe kanshi da kansa. Fa qala rasulullah, sai annabi ya ce inda zalika, annabi ya fada ya ce innar rajula la ya'malu amala ahli aljanna, ai zai yi mutum ya aikata aiki irin na 'yan aljanna karan farko, fi ma yabdu lin nasu, cikin abin da yake bayyana wa mutane, wa huwa min ahli nar, amma dan wuta ne. Wa innar rajula la ya'malu amala ahli nari, za a samu mutum ya ta aikata aiki irin da 'yan wuta, fi ma yabdu lin nas, cikin abin da mutum yake bayyana wa mutane, wa huwa min ahli aljanna, amma yana cikin 'yan aljanna baka sani ba. So kaga a nan ya nuna abin da ke ransa ne ya bayyana, domin kaga a ransa wannan yaƙin da yake ba dan Allah yake ba, yaƙin da yake yana yi ne dan wata manufa. Dan wa Allah ya ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Akwai wanda duk abin da kaga yana yi ko na addini ne, amma damuwansa riban da zai samu na duniya ne, ba lahira ba. Akwai wanda kuma duk abin da za ka ga yana yi haikan, wallahi baya bukatan ko sisi, yana bukatan lada ne a wajen Allah. Inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. To kaga ya nuna cewa a nan zaka ga wasu kiristoci ne, wasu Yahudawa ne, amma a ransu ba sa kyaran musulunci, ba sa sukan musulunci, ba abin da suke faɗi akan musulunci sai alkhairi, amma ba su musulunta ba. Amma zai wahala su mutu kuma akan kafircinsu, domin Allah ya ƙi sai sun musulunta. Ce sa da daman su ga sunan kana ganin su suna zuwa suna musulunta ko ta ko ina, lailan wani hara, suna zuwa suna karɓan shiriya.